Yanzu kuma sai filinmu na wato filinmu tattaunawa da BBC Media Action Najeriya ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Mai sauraro, barka da fara sauraron shirin mu tattauna. Ni ce Sumayya Ibrahim Yusuf kuma ina tare da abokin aiki.
A'a, bari na faɗi sunana da kaina, saboda kada a samu tuntuɓe harshe.
A haba dai, abinda ba yau na fara kiran sunan ba, amma dai tun da ka matsa, faɗi da kan naka.
Yawwa ko kefa, mai sauraro, ni ne Tasi'u Hassan.
To, Tasi'u, na san ka je garin Kaduna, ina tsarabata.
Gaskiya Sumayya, akwai ki da son kai, wato tsarabar ki ke kaɗai.
Eh to, ai Bahaushe ya ce so so ne, amma son kai ya fi.
To akwai tsaraba, amma ba na ci ba.
Ban gane ba na ci ba. To koma dai menene, ni da mai sauraro mun shirya karɓa.
Yawwa, kin san cewa yanzu shirin mu tattauna zai ke tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi rayuwar iyali, ko ba haka ba?
Rai da gaske.
Don haka tsarabar da na kawo tsaraba ce ta tattaunawa da wasu magidanta da kuma wasu jaruman Kannywood ma'aurata. Don haka ga tsarabar farko a sashenmu na zauren magidanta. Mai sauraro, gani da wasu magidanta a nan Arewa House da ke Kaduna, inda za mu tattauna da su kan irin muhimman abubuwan da suke tattaunawa da matansu. Sannan kuma mu ji bayan tattaunawar sukan yanke hukunci tare ne ko yaya abin yake.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
Sunana Umar Esarima daga nan cikin garin Kaduna insha Allah.
Sunana Faisal Garkuwa.
Sunana Abubakar Sa'id.
Sunana Abdullahi Abbas wanda aka fi sani da inkiya Ubangari. Ni matana sai ta zama ita ce ƙawata, ita ce ‘yar uwata, so don haka duk wani abu da ya shafe ni ko ya shafe ta ba ma ɓoye ma junanmu.
Akwai abubuwa da yawa wanda nake tattaunawa tsakanina da ita matana. Muna tattaunawa sosai game da karatu, ɗaukar nauyin makarantar yara, wajen zamanmu, abinci da kuma yau da gobenmu.
Akwai abubuwa da yawa da muke tattaunawa da iyalaina tunda ba mace ɗaya bace. Barayin nema na kasuwanci shi ma nakan zo a juye a tire, ba wai dan na zama mijin hajiyoyi ba, a'a, dan mahimmancin su a gare ni kamar yadda ina da mahimmanci a gare su. An samu riba kaza, ya abun yake, ya za a yi makarantar yara, kula da su, lafiyar su, duk sai a kasa a fidda kowane tsari.
Mukan ɗau mataki ko mukan yanke shawaran tare. Misali, lokacin da na yi auren fari, gaskiya a ciki da falo nake. So tun lokacin da muka samu ƙaruwa na fari, muka yanke shawaran da ita cewan to yanayi na rayuwa dole mu kasance mu tsarawa kanmu yadda za a yi mu mallaki muhalli kafin wasu abubuwa tukuna. Haka a hankali a hankali a hankali cikin shekara 5 ko 6 ne ya kai ga na mallaki muhalli nawa na kaina. Kuma wannan wallahi na samu gudunmawa 100% daga wurinta.
Sai dai na saba wa 'yan uwana a nan, gidana daban nasu daban. Majalisa ta tattaunawa ake da shawarwari, amma yanke hukunci na mai gida ne. Na ba su dama su faɗi duk ra'ayinsu da shawarwari, amma za a jira a ji hukuncin da zan yanke, ko masu biyayya ne akan haka. Sai dai idan na yanke hukuncin wanda su a tunaninsu akwai abin da basu gamsu ba ko basu gane ba. In basu gane ba, in waye musu da kai su gane. In basu gamsu ba ko suna ga akwai kuskure ciki, to sai a dawo da wannan tattaunawa akan tire, sai a ƙara tattaunawa domin a fitar da hukuncin da kowa zai gamsu.
Wane ni in yanke hukunci kai tsaye? Ai idan har na yi la'akari da cewa lallai na yadda mai shawarwari da su domin mu samu matsaya, to dole yanke hukunci namu ne gabaki ɗaya. Dalili shine idan yanzu misali muka tattauna, okay, abin da ya kamata mu gudanar da rayuwarmu akan abu kaza, to ya zame mu samu mafita, to mun samu mafita, gaba ɗayan mu ne muka samu mafita. So da haka hukuncin ma ya fito daga gare mu ne gabaki ɗaya. Kuma idan har na ga cewa nasu ne gaskiya, to fa ina aje wannan sarautar tawa ta namiji sai in bi tasu, saboda su suka kawo abin da ya fi cancanta. Amma idan da ni ne na kawo abin da ya fi cancanta, to za ga hadda tunƙaho, saboda namiji akwai kifaɗi.
So da yawa muna zama da ita nuna mata cewa a'a ga fatsari kaza, wanda kuma nan da nan zaka ga ta ba da nata gudunmuwan, kuma insha Allahu zaka ga an samu mafita. To kaga misali ko maganan tazarar haihuwa da na zo mata da shi, nan da nan ta amince. Daga baya ita kanta ta ji daɗin yin wannan abu saboda ya taimaka mata wajen samun Lokutan karatunta. Ni kaina na ji daɗin wannan abu.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Abin sauraro na.
Jiddana.
Jamilu na.
Jiddana.
Jamilu na.
Jiddan Jamilu.
Jamilu Jidda.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Lalle wannan babbar tsaraba ce, domin na ji yadda ɗaya daga cikin magidantan ke bayanin yadda suke yanke shawara da matarsa, kuma daga ƙarshe suka cimma burinsu. Amma ban ji hirar da kai da 'yan Kannywood ba.
Ayya Sumayya, ki rage gaggawa mana.
To ai ba gaggawa ba ce, na san ka da mantuwa ne ai.
To tun da kin matsa, ga tattaunawar.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Abin sauraro na.
Sunana Abdulaziz Muhammad Sharif, wanda aka fi sani da Abdul M Sharif.
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Maryam Muhammad, wacce aka fi sani da Maryam Maleka.
Amarya da ango, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kamar waɗansu abubuwa ne kuke tattaunawa a kai tare?
Kama daga yadda za mu tafi da rayuwarmu, yadda za mu tafi da rayuwar 'ya'yanmu, yadda za mu ci gaba da mu'amala da mutane, yadda za mu ci gaba da mu'amala da masoyanmu, ita gefenta kenan na amarya. Ita kuma uwar gida, tunda ba sana'ar mu ɗaya ba, ita sai dai mu tattauna yadda za mu yi rayuwa, badda yadda za mu tattauna da masoya.
Ita amarya da yake sana'ar ku ɗaya, kukan tattauna akan yanayin yadda sana'ar ke gudana kenan?
A ya zama dole.
To misali, ta yaya wannan tattaunawan ke taimakawa wurin ci gaban ku a ɓangaren sana'a da kuma rayuwa gaba ɗaya?
To yana daga cikin abin da ya sa ba mu cika samun matsala ba gaskiya. Dama a cikin masana'antar take, ta san yadda abubuwa suke.
Idan kana so ka yanke hukunci ko ka yanke shawara akan wani abu, shin kakan tattauna da ita matarka ko matanka, ko kuma kai kaɗai kawai kake yanke hukunci?
Ina ganin a babin hankali da shari'a ba yanda za a yi ka yanke hukunci ba tare da shawartan iyalanka ba. Sai na shawarce su kafin in yanke kowane irin hukunci.
Amarya, gare ki.
Gaskiya babu abin da nake yi ƙashin kaina, saboda ko menene idan zan yi, kamar yadda shi ma ɗin idan zai yi, sai mun yi shawara da juna.
Wace shawara ce guda ɗaya wadda kuka yanke tare za ka iya ba wa misali?
Akwai shawaran ƙara bunƙasa harkokin sana'o'i daga ɓangaren ta amarya da ita kanta uwar gida. Alhamdulillah, sai kuma batun tsari na tazarar haihuwa, shi ma mun zauna mun yi shawara, duk da dai da bambanci. Ita lokacin uwar gida na farko, haihuwan fari ba mai tazara ba. Ita kuma amarya a satin aure mun zauna da ita, to ya kin shirya haihuwa? Sai ta kalle ni ta yi dariya ta ce in ka shirya na shirya, in baka shirya ba kana da dalilai. Na ce ina da dalilai. To sai gaba na ta faɗuwa, ina tunanin za ta ce a ai an yi aure yanzu, za ta ce a ita bata yadda ba kaza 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 kaza. Sai ta ce to ai ƙarƙashin ka nake, zaman ka nake, ba za ka yi abin da zai cutar da ni ba. Daga nan sai muka yanke shawarar yin tazarar haihuwa.
Amarya, lokacin da ya zo miki da wannan batu, ke ya kika ji da ya yi mana bayani?
Eh to, gaskiya ban ji wani abu ba, saboda shi tazarar haihuwa ana yin shi ne ko ba don komai ba, ko don lafiyarka.
Ba fa a nan muka tsaya ba, don mun leƙa madafi.
Madafi kuma dai. Kai da baka iya girki ba?
Ke dai ki yi shiru kawai, za ki ji abin da ya kai wa madafin.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Abdul M. Sharif, wani abinci ka fi so a rayuwarka?
Tuwo da miyan kuɓewa ɗanya. A ba zan ce ga yanda ake yi ba, sai dai in yi bayani a taƙaice. Na san dai kayan da ake siyowa, amma maganar Allah ɗan dai irin dai a shekarun baya mun ɗan ƙoƙarta yin tuwo.
Ka ba misalin yadda kake yin tuwon ko miyar kuɓewar da a baya.
Ni fa irin wanda nake a baya in na yi shi na sauke kamar minti 2 na jefe ka da shi zaka iya jin ciwo.
A dai babu misali.
To idan zan yi tuwo na ɗauko ruwana na zuba a tukunya, ba ruwana da adadin abin da na zuba ya tafasa, to haka zan talga in yayi min koyaya kawai na ga yana tafasa zan tuƙa. Bana mantawa ko wata rana da ne wani tuwo na dinga murna, Wacce nake bi Fatima take ce min, wai me yasa kake murna? Na ce ban taɓa yin tuwo mai zaƙin haka ba, ashe bai nuna ba, ni ban sani ba. Shi kuma dama miyan kuɓewa a yadda na san ana yin shi, za a haɗa kayan miya kawai da faduka nake mishi, ko yaya dai na haɗe komai zan jira ya tafasa kawai in buga mishi kuɓewa, in ya dahu in juya. Mu maza ne kawai za mu ci shi yadda muka same shi.
Kenan ba shinkafa kaɗai ake dafa duka ba, miyar kuɓewa ma ana mata dafa duka.
Amma in ka ji ana zancen dafa duka kawai ka wuce, komai ma ana mai dafa duka inda kai namiji ne.
To yanzu misali daga bayanin da yayi, ina ne da ɗan kuskure, ina ne akwai gyara?
Ha babawan Allah, kai yanda ya maka wannan lissafin kai baka ji a ranka yayi daɗi ba? Ai tun kafin ka gani ma ka san kawai yayi daɗi ne ai.
Me ya fi burge ka dangane da amaryar?
Hankali.
Amarya Malika.
Abin da ya fi burge ni dangane gare shi abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, mutum ne mai haƙuri. Duk hayaniyar da za ka yi mai sai dai ya tsaya yana kallon ka. Sai ka yi ka gama tsaf tukunna sai ya tambaye ka dalili. Sannan na biyu, addini. Abin da yake ƙara burge ni da shi kenan tun kafin ma mai aure.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayya ke damuna zana faɗa ba zan ɓoye ba.
Nima abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayyar da a raina zana aje ba za ta fice ba.
Me ya fi ɗaukar hankalinki a hirar da muka yi da jaruman Kannywood ɗin nan, wato Abdul M Sharif da amaryarsa Maryam Malika?
Wato abin da ya fi burge ni shine tattaunawar da suke a tsakaninsu. Kaga kenan tattaunawa na da muhimmanci tsakanin ma'aurata. Kuma tasu ina ganin a nan ya kamata mu ja labulan shirin.
Kafin mu ja labulen shirin, kamar yadda Sumayya ta ce, mai sauraro idan baka manta ba, mun ji yadda wasu magidanta a Kaduna ke tattaunawa da kuma yanke muhimman shawarwari da matansu. Hakanan, ma'aurata kuma jaruman Kannywood sun bayyana yadda tattaunawa ke taimaka masu wajen tafiyar da sana'arsu da tallafawa juna har ta kai ga yanke shawarar yin tazarar haihuwa. Yanzu kam a madadin abokiyar aiki,
Sumayya Ibrahim Yusuf.
Tasi'u Hassan ke cewa mu tattauna.
Mu
Ta madadin Khalifa Shehu Dokaji da Ahmad Wakili, ne Muhammad Annur nake wani fata alheri daga sashen Hausa na BBC.